Sai a saka shi a cikin kabarinsa. In kana lahada, idan kabarin lahadi ne, mun ga yadda lahadi yake ko? Shine wanda za a haƙa daga nan sai a yi bangon alƙibla, sai a huda, a sassaƙe, a sassaƙe inda za a yi tura ɗan adam. In an tura ɗan adam kuma sai a bi a samu bulo ko wani abu slab, sai a sassaka, a sassaka, a sassaka. Sannan kuma nan a saka ramin yana da shi kuma a zuba da kusa haka. Wannan shine lahadi. Sannan akwai wanda ake kira shak, shi ne wanda ake yin ya da uwa kamar muna, a yi babba mai faɗi, sannan tsakiya a sake tsaga shi yadda kwata-kwata bai faɗin haka sai da kaɗan. To wannan shakku kenan. Kuma kamar yadda magana karatun mu Malam Kabiru ya faɗa mana yadda ake yi a Bauchi, a ba Bauchi ba, yadda ake yi a Jos, a ya Allah ya haƙuri, ake yi a Sokoto da Kebbi, wasan su Zamfara duka. Ya ce su ba irin wannan suke ba, sai dai kawai su haƙa kamar za a, me za a ce ma uku, kawai nan dai haƙa kamar yadda muke haƙa uwa da ya. To idan an haƙa uwar kawai an gama, ba zancen ya, sai a saka ɗan adam a saka, sai a ɗauko ƙyami ko wasu abubuwa ne ko katako ko itace a jera a ƙasa dandan nan, sannan sai a mai da ƙasa. Ba haka ya faɗa nan ba? To kaga wani tsari kenan wanda ya sha bamban da namu. Kun ga mun ga kabar iri nawa? Iri uku. To na gani a Makka, na gani a Madina. Na Makka ya sha bamban da na Madina, domin Madina shop in dai ka je Baki'a Lahadi, amma in ka zo Makka ka tafi Mala, to su kuma rami ne kamar su kawai. Haka har Shiraya, sabuwar makabartar da ta koma Shiraya kusa da Mina, ita ma duka, ita ma irin wannan ne, wanda za a sa irin jambulan nan, bayan an haka kuma sai a bi shi a gini, a gini, a gini, a gini, sai a mata matattakala ko ɗaya ko biyu, yadda in an kawo mamacin sai waliyan mamacin su tattaka wani sai su zura su shiga cikin ramin, zai kai kamar nan, sai a miƙa musu gawar. Dama akwai rari ko su miƙa yashi, an baje shi, sai a saka shi a jikin bangon da zai kallaci alƙibla. Sannan aka fito sai a ɗauki salaf sai a jere shi, sannan kuma a ɗan sa ciyawa sai a bar da ƙasa ƙasa kuma shi kenan an kammala manne shi. Kun ga mun samu siffar kabari nawa? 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 Hudu. To akwai wanda ya san majibirin kana da wani wanda ka sani bayan wani PS ba? Akwai wani
Wanda kuma haka ne, wannan mutum na mahaifiyar.
Yau ba.
Ɗan yana ma ya
Yau to ko ji wanda mahaifiyarsa da ta rasu bana a kan Allah ya
Haka ne kuma mana gida muka sa ta ta gama.
Yau wanda kan ta gaba. Na? Au kabar, alhamdulillah. To kun gani gashi ma ga yadda al'amuran suke. Shi ne ƙwarai. Ƙwarai, ita ce na. Allahu akbar. Allah ya ganta gaba. Kun ga shi? To wannan shi ne na Makka. A Makka ta rasu. Yau, ai da gani wannan na Makka.
Ɗan ma bai taɓa ba su lafiya.
Sosai kuwa. Ai ce zai kai iya nan, to kaga shi ma ya shiga iya ga mamaci, ga mahaifiyar tasa ce. To wannan shi ne a Makka haka ake yi. Allah ya kanta gaba. Allah sa ta yi asa. Allah ya mata rahama, Allah sa mata mutum. Saboda alhamdulillah mun raka gawa ta fi 1000 tsakanin Makka da Madina, ta fi 1000 da 'yan gari da baki. Allah ya musu afuwa. Allah samu ma mu ji a sa'a. Na. To sannan sai ya ce a kwantar da shi a ina? Tsakin bayan sai da jikin me ginin kabarin wanda yake bayan zai fuska za ta kallaci alƙibla, bayan sa kuma da cikin wannan. Saboda ai kaga ba irin namu ba ne. Dan wannan kabarin za a iya saka fa mutum huɗu a ciki. Fes zai ɗauki mutum. Kuma aka samu mutum ɗaya kawai za a saka, kuma a rufe shi. To yanzu ka kiyaye wannan kabarin?
Eh, akwai lambar.
To wala Allah wata rana in ka je da rai lafiya za ka ga ba shi ba ne. Wannan da gaske. An buɗe, an ɗebe, sai dai in Allah bai kaddara kuma ta zagonye. Da yawa haka ke. Sai ka san nan kabarin wani naka ne, gobe ka kuma sai ga inda kabarin sai ka je ka tarar yau gashi ana saka wani a ciki. Kai ta mamaki.
To kaga shi ne muka ce a nan da za a samu wato me ƙarancin makabartu su zama sun yi gosu babu, sai hukuma ta ba da dama a tone ɗan dodo, a tone ya ƙofar Wambai, ƙofar Mazuga, duk a tattone su. Ita kuma hukuma ta sai inda za ta kai me abin da aka tarar na kashi, sai za ta tanadi gurin da za a kai kamar yadda ake a Makka ko Madina. In ya so sannan wannan kabarurrukan kuma sai a sake zuba wasu sababbin mutane. In an yaka ya halatta ko bai halatta ba? To amma yanzu kai malam, wannan kabarin tsoho ne ko ba da bukaci a ce za a haƙo shi, ai kaga in ba ya sa ba ai sai fitina ta tashi ko. Amma idan hukuma ce ta ce ai ba da can abin nan na, amma kuma an haka ya halatta domin a makabartar ɗan dodo ko ta ƙofar Wambai, a ƙofar Mazugal, ko ta ya sunanta Tarauni Farm Center da duk ba ko ta kai baki'a, to an tone baki'a, ta kai mala ta Maka, an tone su. Kaga shi ya halatta a hakan, sai dai za ga bambar ko sabon abu, amma ba sabon abu ne ga shari'a. Na to bayan hakan nan sai ya ce mana wayun sab alaihi labnu, sannan sai a sa masa tubali. To shi ne na wani ke faɗi ke cewa an kawo, sai a je a kawo ƙwaryar nono kindirmo kindirmo, ya ce ai an rabe shi a za a sa masa laban, mai wakan ce labin, sai ya ce laban, menene allabanu? Nono. Da ya ce to a kawo ƙwarya ta nono, a tafi da ƙwaryar nono. Ai da ƙwaryar nono aka saka kuma sai aka kwarara don ci a da gafa ta ba, ai ba haka. Allabanu nono, allabinu tubali. Yin sadaka tubali yake nufi ba nono ba. Magane? To wannan shi ne. Wa Yusuf alaihi labin, kamar yadda muka faɗa, ai an sa nan ya shiga ciki ko? In aka bar shi ba a rufe ba, me zai yi? Ba zai gangaro ba? To sai a dasa masa tubali, a sa sula, a sa sula. Kamar yadda aka sa wani aka rufe, to sai kuma da nan sai a zubo ƙasa. Ka ko da za a tona abin tona kamar kura ko wani abu ya tono, zai tadda mutum a ciki ko ba zai tarar ba? Ba zai tadda mutum ba, domin shi iya ƙoƙarinsa wannan ƙasar ita ce inda mutum yake, to babu hankalinsa tun da dabba ne ba zai iya gano cewa akwai a nan ba. To wannan shi ne. Allah sa mu ji a sa'a. Bayan haka wa yaqulu hina izin, yayin da saka ɗan adam sai a ce Allahumma inna sahibana, tabbas ya Allah tabaraka wa ta'ala wannan abokinmu ne. Haka za a faɗa, namiji ko mace, yaro ko babba, haka za a ce wannan abokinmu ne. Kad nazala bika, gashi mun kawo shi gurinka ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna neman cin albarkacin maƙwabtaka da kai ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wa khallafa dunya, abokin nan namu da tare muke zuwa muna sallah, muna zuwa makaranta, muna zuwa dubiya, muna zuwa ziyara, muna sada zumunci tare da shi, komai na alkhairi tare muke da shi a duniya. Yau gashi ya bar duniya bayan bayansa, ya bar iyalinsa, ya bar dukiyarsa, ya bar gidajensa, ya bar motocinsa, ya bar kamfaninsa, duk account ɗinsa cike da dala da pound da waye da waye da duk ya babu. Yau ya gashi ya zo ko kwandala babu. Ya Allah, ya bar duniya wara a zaharihi, bayan bayansa, gashi kuma ya fuskanci lahira. Domin duk wanda ya mutu an binne shi a cikin kabari, ba fa lahira ya ba, yana tasha ne, yana barzaku, tasha ce, matattara ce, kabari matattara ce, ba lahira ba ce, amma hanya ce ta tafiya lahira. Kamar mutum za shi Abuja, sai mun sha buga wannan misali, zai hau irin manyan motoci da masu ɗaukar 55 nafar, masu ɗaukar mutum 55 ɗin, ya suna su irin su da ciki ɗin manya-manya, Luxurious ko irin su. Sai ya je ya mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu ya shiga, da mutum ɗaya ya shiga ko mutum biyar, mutum nawa take ɗauka? Na wani mun a Saudiya ce ake 55 nafar, da ka ce 55 an san irin wannan mota ce. To kaga tana ɗaukar mutum 55 ko? To sai mutum 10 suka shigo, za ta tashi? A ƙa'idar ina? A ƙa'idar Najeriya.
A ka'idar Najeriya ba za ta tashi ko mutum ɗaya ne sai ya zo. Amma a Saudiya idan mutum biyar ne suka zo lokacin tashin ke na alal jama'i, kai tsaye za a tashi. Mun shiga mota mun tafi Riyadh ƙarfe 12 dare, mota ƙa'ida za ta tashi daga Makka. Muna zuwa ƙarfe 12 dare ta yi saura minti 10, aka ce to tafiya Riyadh, a shirya a fito. Ina ganin ana screen nan jirgi, duk da ƙasar jirgi za ka hau. Tasha ta alfarma mana, wallahi sai ka ɗauka jirgi za ka komai da ake da tiket da komai da komai. Maka hau, ana gamawa 12 daidai tana yi, sai ce bismillah. Kawai sai direba ya zo, kawai ya hau mota, sai muka tafi. Ga wuri nan baya kowa. Muna ta tafiya, muna tafiya, can muka yi nisa, muka je wani gari, akwai wasu mutane suke tafi, suke son tafiya, suka shiga, muka tafi da su. Muna tafiya, muna tafiya, ba samu ko ina sai wani lokal gaman kaukiya, ita ce siraɗin wucewar Riyadh. Nan ma muka tsaya, wani ya sauka shi kaɗai. Duk inda kaje akwai wani irin na yan kawo ta nan, ko zai ce na takarda. Kana zuwa sai ce ga takarda. Ana shiga, a cikin takardar mutum 12 ne. Ana zuwa sai ga mutum 12, babu ne, sai ce ina ɗan yake. Wallahi ba kai saka wuce ba sai ka faɗi yadda yake. Amma mu a nan sai yan kidnapper ba su kwashi da Allah kiyaye, sai tafiyar su.
Jirgin sama jirgin sama na Saudiya su ma haka yi.
Na na a yau ma aka yi a mota mai ta jirgi.
Ya zo nan ya ɗau mutum ne fa.
Eh, ya ɗau mutum to kai.
Daga nan sama mutum takwas ya ɗauka wallahi ɗauki.
Ai a nan baka ji ma sha ta ina cewa wai shi jirgi ba baya jiran wani, baya jiran wani.
Wallahi.
Na'am, professor doctor.
Ɗau mutum takwas ya ɗauka wallahi.
Mala wani ma tafiyan nan da yi.
Na'am.
Ganin mu biyar motar ta ɗebo.
Mutum ku biyar?
Wallahi kuma ya kai kamar daga Kano zuwa Abuja tafiya.
Ko to kai a Malaysia.
Biyar. Kuma sai da muka zo wani garin sannan ya tsaya ya ƙara mutum biyar, mu goma nan.
Eh.
Iya mu kaɗai ya fi.
To a wannan lokacin, daga wannan lokacin za a canza wani din zai zama mutum 12. Duk getin ne za a ga mutum 12. Wallahi in babu ɗaya bai isa ya wuce ba. Duk inda ya kai sai ya fito da shi. Sai dai inda wani dalili mai gamsarwa. Haba mana. Amma nan ko ka wuce ko a wuce da kai duk ɗaya. Allah ke yi. Allah taimaki shi a gaban musu yi mana abin kirki. Eh, to nauyi da yake kansu Allah taimaka su sauke shi. Na'am, to haka za a. To wannan bawan Allah ya bar duniya bayan bayansa, ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa abtaqiru ila ma indaka, kuma mafi soyuwar abin da yake gare ka, duk abin da yake da shi a duniya ya wofantar da shi, ya bar shi saboda an fi karfinsa. Duk wanda ya mutu an fi karfinsa, ba wanda ya mutu ba tare da an fi karfinsa ba. Wanda baya iya tafiya, a ya ga mala'ikan mutuwa ya tuwo ɗaukar ransa, dan kowa yana gani. A ce to yanzu ga dama gudu, ba za a ɗauke ka ba, tashi ka gudu. An ba sa mutuwa, wallahi sai ya tashi ne. Kamar ya kasa tashi, kuma yana kallon abin da fi ƙarfinsa, kuma inda fa za ka bai ya so kai tafi. Dole ya tafi kuma dole ba. To tun da ya tafi dole, ya bar komai bayan bayansa, da dukiya da ƴaƴa da mata da kamfani da komai ya bashi. Ya zo ina kuma kwaɗayin abin da ke gare ka, ya Allah Tabaraka wa ta'ala, shine gafara da rahama. Allah ka bashi gafara da rahama. Allah ka ban gafara da rahama. Bayan wannan, Allahumma sabbit indal mas'alati mantiqahu. Allah, lokacin da mala'ikun nan za su zo masa tambaya a kabarinsa, Allah ka tabbatar da harshensa iya ba da amsa kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su ce to ku roƙa masa Allah, wannan bawan Allah ku roƙa masa fa innahu al'ana yus'al. Yanzu ga mala'iku sun shigo kabarin yanzu nan, yanzu za su tambaye shi abin da ya duniya, man rabbuka wa ma dinuka, wannan wa ma tahir bi hada, duk abin da ake faɗi, ya za ka cewa wannan abin da aka aiko shi zuwa gare ya yanzu wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa wannan sallallahu alaihi wasallam a duniya, to ana zuwa lahira sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan harshen. Man rabbuka? Ya ce Allahu rabbi. Wa ma za ta qulu bi hadha alladhi bu'isa fikum?
Ce annahu Muhammadun bin Abdullahi Rasulullah ja'ana bil Qur'anil azim wa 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 sai ce a kai da ce to na kai bacci irin baccin an guda mai. Allah ya sa faɗa mana wannan. Ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ya sa faɗa mana wannan. Dukkan za a faɗa mana wannan in Allah da muna fatan haka. Amma duk ɗan adam dukkanin wallahi kafin mu mutu sai mun san inda za mu je. Wuta za ɗan adam ne tafi, Allah ya kiyaye ba mu ba. Aljanna za a tafi in Allah da za mu tafi aljanna, domin mala'ikun da za su karɓi ran za ka gansu, za ka san na kirki ne ko aka sun haka. Domin wannazi'ati gharqa wannashidati nashda wannazi'ati garka, duk wanda mala'iku wannazi'ati garka suka zo masu wallahi shiga uku, masu finciko rai da ƙarfin da bala'i irin na mala'ika. Mun sha buga misali da abin da ke kira shiriki. An san shiriki ko? Wanda ake da ake busa shi da kara. Ana cewa shiriki, ana cewa mai shiriki. Duk da shi ne ko? Idan za a fafe shi ake yi. Ba samun itace mai kaya mai kurkukur zaki ana da ƙashi ake wannan tokar da jijiyar da wannan mai hanjin ciki ya ake da kunci ba ke ko a hankali ake kunci. Kunci ake kun sai kun kuma sai shi ke damu. Haka yake ko ba haka ba? Wannan sai ce garka kenan misali. Da ƙarfin tsaye za ku ci rai. Duk jijiyoyin nan suna cikin rai. Mutum ina shure shure shi. Mun buga muku misali a tashar ƙasar ko wata ran wata shekara haka aka. Ana karɓar haraji kullum wani dogari zai ci wa mutane mutunci, musamman baki, musamman daga Kano ya zo, sun zo harshen ya sha bamban, an san ba ya ce haraji. Da zarar baka ba da haraji ba, ya dinga dukkan mutum ba su kuɗin su sai ka ba su kuɗin sarki sai an biya. Wallahi da Allah ya tashi nuna masa ishara a kasuwa a tashar da yake wa mutane wulakanci da bulalarsa, mala'ikan ɗaukar rai zuwa tima shi da ƙasa, yana shure-shure, yana daddatsa harshensa, da fara ta fito masa, idan sai tulu-tulu kamar kashin jaki a ruwa, yana ba su kuɗin su, ba su ba su, ba su. Haka yi dinga yi, haka yi dinga yi. Allah, wallahi Allah ba a wasa da shi, ba a wasa da Allah. Wannan ai lokacin da wannan ake garka suke aikin su ne yake ba su kuɗin su, sai da ya saba da wannan musiba. Sai yusabbitu Allahu allazina kawai sabbi bil hayati dunya ko nan kuma gashi Allah ya tabbatar da harshen sa akan abin da yake yi. Mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu, innamal a'malu, innamal a'malu bil khawatim. To kowa ya riƙe Allah, ya yi abin da ya kamata. Allah sa mu cika.